Ana ta takaddama dangane da suwa suka ɗauki nauyin 'yan daba suka zo suka hargitsa zanga-zangar lumana a jihar Kano. Kamar yadda abubuwa suka wakana a jihar Kano, abubuwan ba su yi kyau ba ta fuskan wawushe dukiyar mutane da hargitsa shaguna har ma da rashe-rashen rayuka. Wanda hakan ya sa ake tunanin cewa an ɗauki nauyin wasu 'yan daba ne domin su lalata wannan harka. Shi yasa al'amuran suka koma suka rincaɓe. Jihar Kano dai tana daga cikin jihohin da zanga-zanga ya fi muni matuƙa ta fuskan wawushe dukiyoyi da ɓarnata shagunan mutane, har ma da rashe-rashen rayuka kamar yadda aka ruwaito. Mutane sun shiga halin ɗarɗar sakamakon yadda 'yan daba suka yi yawa a faɗin jihar Kano. Wannan ya sa tuni dai manya masu hangen nesa suka ga cewa rashin yin zanga-zangan shi zai fi zama alkhairi. Amma dai ba tare da bata lokaci ba, za mu baku da jawabin kan yadda abin ya kaya da kuma maganganun da gwamna ya yi.
Al'umma, kamar yadda kuke kallo, muna nan bakin titin gidan gwamnati. An kashe mutum takwas a gabana da bindiga, wanda ma'aikata ne suka harbe su. Bayan mai girma gwamna, kai ne ka ce mana mu zo, ka shirya ganin mu ba inda zaka ce. Mun zo, za mu zo wurinka, ana kashe mu. Mun zo mu gaya ma koken mu, ana kashe mu. Abba Gida Gida, kan ka manta al'ummar jihar Kano mu muka zaɓe ka. Kuma muna da ƙuri'ar mu. Akwai 2027. Wallahi sai mun canja ka. Wallahi sai mun canja.
Gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf ya wanke kansa daga zargin da ake masa na batun kashe 'yan zanga-zanga ko kuma hargitsa wannan zanga-zanga da ake ta lumana, a inda ya bayyana cewa masu zanga-zangan sun taho cikin tsari ba tare da saba doka ba, amma daga baya ne aka zo ana sauke 'yan daba a mota, a inda suka faro gidan gwamnati suka zo suka hargitsa mutane ba tare da lura da al'amuran da ke tafiya na kan tsari ba. Hakan yasa gwamnan ya cikakken jawabi da 'yan jarida, wanda za mu ba ku dama ku saurari wannan jawabin domin ku yi masa adalci. Wannan ne yasa mutane ba su fahimci me ya faru ba, shi yasa suka ɗauki laifin suka ɗora a kan gwamna. Mai yiwuwa waɗanda ake kashe wannan ko ake zargin an kashe ɗaya ne daga cikin 'yan daban da su suka fito daga cikin motar da aka ɗauki nauyinsu domin su zo su hargitsa zanga-zangar lumana da aka shirya ta tuntuni. Bari baku da wannan jawabi na gwamnan Kano domin ku ji kunnen ku abin da ya faru.
Da ba ta jihar Kano wacce wato masu gudanar da zanga-zanga suka zo suka ɓarnatar da dukiya mai tarin yawa, ya za ka bayyana yadda ka samu wannan waje a yanzu?
To, alhamdulillah rabbil alamin. Abubuwa dai kun ga yadda suka faru. Daga jiya da waɗannan wanda suka ƙirƙiro wannan zanga-zanga suka fito, kuma daga yadda aka yi alkawari cewa za su gudanar da zanga-zanga cikin lumana, kuma sun fito cikin lumana. Kowa ya gansu sun taru a gidan Murtala wajen gada, dubban dubbansu. Daga nan suka ɗauko hanya suka taho gidan gwamnati domin su kawo gwamna takarda ta ƙorafi wacce gwamna ya alkawari zai je tare da manyan mutane a kai wa shugaban ƙasa. Har suka zo gidan gwamnati babu wani tashin hankali, ba komai. Jami'an tsaro sun karɓe su. Ana jira a sanar da gwamna ya fito ya karɓe su. Kwatsam sai aka ga 'yan ta'adda suna fitowa daga gidan Nasarawa wanda yake na sarakuna. Daga nan suka fito suka yi jerin gwano, suka taho da makamai suka tunkaro gidan gwamnati. Banda wannan sai aka ga motoci kuma suna ƙara ajiye su, dukkaninsu da mugayen makamai. Wannan kowa ya san wannan. Duk jami'an tsaron da suke nan sun gani sun sani. Suka zo nan suna zuwa ƙofar gidan gwamnati suka afka wa su kansu waɗanda suka fito suke zanga-zanga ta lumana. Suka afka ma jami'an tsaro, wanda a nan ne jami'an tsaro suka yi matuƙar ƙoƙari aka dinga zuba musu tear gas. Amma sai da aka yi artabu na awa 3 Suna aka ci ƙarfinsu. Daga nan sai suka fara shiga gidaje da kantuna da ofisoshin gwamnati, suka dinga looting, suna kwashe dukiyoyin al'umma, suna ƙone-ƙone. Akwai ƙaton katafariyar headquarter ta hukumar sadarwa wanda suka je suka kwashe, sabuwa ce kar, wanda satin nan da zai zuwa za mu buɗe ta tare da minista. Suka zo suka shiga suka kwashe dukkan kwamfutoci da na'urori da kayan sola da tebura da bencina, komai suka kwashe kuma suka cinna wani gurin wuta. Suka shiga kotun ɗaukaka ƙara, wanda a nan babban mai shari'a ta jihar Kano Chief take, nan ofishin take. Suka ragargaza shi. Ofisoshin alƙalai da yawa duk sun karya, sun lalata, sun sace kaya. Suka taho nan inda muke wajen buge-bugen takardu da littattafai na gwamnati, Government Printing Press. Shi ne za inda kuke mun wannan interview. Gashi nan kuna gani injina wanda suke masu tarihi, wanda tun Audu Bako, gwamnan sojoji na farko, gwamna na farko a jihar Kano, aka siyo su. Da injina da mu ma muka zo muna so mu inganta ayyukan wannan muka siyo, duk ga su nan sun ƙona su. Duk ofisoshi sun kwashe kayayyakin sun ƙone. Kuna gani yanzu nan bayana masallaci ne na wannan hukuma. Sun shiga sun kwashe komai, kafet waye, sun cire kwanukan ma na rufin duk sun cire. Yanzu inda muka shiga da kuna gano har yanzu wuta ce take ci. Banda wannan sun shiga kantinan mutane sun kwashe. Mun je inda muka ga katafaren kanti, sun shiga duk sun kwashe kayan abinci da mai da menene, komai gashi nan sun kwashe. A nan muke godewa jami'an tsaro saboda sun bi su sun ƙwato waɗannan kaya, ga su nan mun gan su yadda aka dawo da su da yawa, mun gani inda suka dinga bin su a motoci, suna doke su, suna ɗebowa, suna mai da su cikin motoci, suna kawo wa mai ababensu. Wannan ya kamata a gode musu ƙwarai da gaske. Haka sun shiga gidaje na mutane a cikin gari, har ma ta kai sun fara saransu, a kwashe maka dukiya, a sare ka ko a sare yaranka. Wannan shine abin da muke ciki. Amma alhamdulillahi gwamnati tare da haɗin gwiwar jami'an tsaro sun yi matuƙar ƙoƙari kuma an daƙile wannan abin, wanda yake shine muka sa dokar hana yawo, wanda yanzu ita take aiki a wannan jiha ta.
Wannan al'amari za mu iya cewa shiryayye ne, domin kuwa gwamnati ba ta so a yi wannan zanga-zanga ba. Amma an fito da wannan tsarin ne domin a lalata tsarin zanga-zanga, domin a kafa hujjan haramta zanga-zanga baki ɗaya a Najeriya. Kuma ta hanyar zanga-zangar ne shugabanni ke iya sauraron talakawansu, domin yana daga cikin tsarin da aka tsara a cikin kundin tsarin mulkin ƙasar, domin tabbatar da adalci wa kowa kowa. Galibi dai talaka dai duk wata dama da yake da shi ya riga ya rasa shi. A gefe guda kuma za ku ga wata baiwa Allah tsaye tana kuka tare da jariri a hannunta. Tana kuka tana bayyana irin halin da ta samu kanta a ciki na tsadar rayuwa. A yayin da ta bayyana cewa ita tana buƙata a kashe ta ne da jaririn da ke hannunta, domin mahaifin wannan jariri ma an riga an kashe shi. Don haka a kashe su a huta. Tare da ita akwai wasu matasa, sannan ga motan sojoji da 'yan sanda can a gefe. Bisa ga alama ita ma ta fito wannan zanga-zangan ne, amma dai a inda take wannan jawabin babu kowa, sai 'yan tsiraran mutanen da suke wannan guri. Bari mu ba ku dama ku saurari wannan jawabi domin ku ji kokenta da irin halin da ta samu kanta a ciki.
To ai gara a kashe mu a huta gaba ɗaya. Gara a kashe mu a huta. Shi
A yaushe na abu nan ya faru? Eh?
Me?
Me?
Me? An kashe mu, an kashe mana mazaje, an kashe mana yaya. Jihar Katsina babu tsaro, babu zaman lafiya. Kullum muna da cikin bala'i da masifa. Abin da za mu ci ya fi ƙarfin rayuwarmu.
Mijinki police ne?
Mijina ba police ba ne, mijina civilian ne. Allah ya isa, wallahi wallahi ba za mu taɓa yafewa ba. Allah ya isa.
To wannan al'amari dai za mu iya cewa laifin gwamnati ne baki ɗaya, domin ita ya kamata ta ɗauki mataki tun kafin al'amarin ya rancaɓe ya kai haka. Domin da gwamnati ta yi abin da ya dace, ba yadda za a yi mutane su fito su yi irin wannan ɓannan. Kuma daga ƙarshe dai za a kwashi dukiyan talakawa ne a gyara abin da aka ɓarnata. Za mu iya cewa wannan al'amari dai sam kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba. Wasu ne dai suke amfani da wannan al'amari don cimma bukatunsu. Duk wani hanyar da talaka yake ƙoƙari ya samu domin ya sami 'yanci, 'yan siyasa sun bi sun daƙile. Dan zanga-zangar da za a yi ta lumana domin talaka ya kai damuwansa, an turo 'yan daba sun lalata shi. To me ya rage wa talaka yanzu? Abin da ya rage wa talaka shine ya koma ga Allah, domin duk hanyar da ya kamata ya bi domin ya kwaci 'yancinsa an daƙile, kuma an sanya masa shubuha a cikin hanya. Mun yi karo da wani jawabi na Sheikh Abdullah Gadon Kaya a inda ya yi addu'a ga ƙasar da kuma halin da ake ciki. A inda Sheikh Abdullah Gadon Kaya ya rubutu a shafin sai ke ce al'ummar Najeriya ta fada cikin wani yanayi mara daɗi. Jama'a, mu koma ga Allah, mu dage da addu'a da alkunuti a masallatanmu da gidajenmu. Allah ya kawo mana sauƙi. Sheikh ɗin ya ci gaba da cewa Allah ya kare mu daga dukkan fitina, ya tsare mana rayuwarmu da dukiyarmu da addininmu da ƙasarmu. Malam ya ce Allah kada ka baiwa abokan gabanmu nasara a kanmu. Allah kai mana arziki da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Amin ya hayya qayyum. Wannan shine jawabin da shehin malamin ya karasa da shi a shafinsa. Don haka wannan shine babban dabarar da ya rage wa talaka, amma da wani hanyar da talaka zai bi ya kwaci 'yancinsa, an riga an toshe wannan hanya. Sai dai mu ce Allah ya kyauta ya kiyaye na gaba, amma mai faruwa ta riga ta faru, ba mu san kuma yadda za a kaya a yau Asabar ba. Dangane da wannan zanga-zanga da aka shirya, galibi dai jihohi suna ta saka dokan ta ɓace sakamakon ɓarnar da ke biyowa baya, musamman a yankunanmu na arewa. Allah ya wanzar da zaman lafiya mai ɗorewa a yankunanmu.
A kama Naja 'yar Kano mazauniyar Abuja, a kama Usman Yusuf, shi ma ya ce elda ne ɗan arewa, su suke cewa a yi, a kama Dr. Hardo, shi kuma gwamna Abba Kabir, tunda Kwankwaso ya ce ka a yi, shi kuma ikira, shi yana da immunity, to a ɗauki lauyoyi a kai shi ƙara sai ya biya diya na kayayyakin da aka yi asara. Shine na farko ba.
Ce gwamnati ta kama wane? Dr. Ardo, Professor Usman Yusuf, Hajiya Naja, shi kuma gwamna a sa lauyoyi saboda shi ya janyo wannan asarar. To na rantse da Allah da kun ga zanga-zangar da baku taɓa gani ba. In baka sani ba, ka je kai tambaya ka sani, ka san influence ɗin wayannan mutanen akan matasa. Ba iya su kaɗai ba, akwai ire-iren su da dama 'yan gwagwarmaya wayanda matasan da kake gani sun san komai, ba abin da ba su sani ba. Wallahi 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 ɗaya daga cikinsu ya fi irin ku dubu, na rantse da Allah, kuma mutane sun sani. Wannan duk ba shawara ba ce ba. Ku tsaya ku yi addressing, ku faɗa wa mutane gaskiyar me ya faru a jihar Kano. Ni na je wajen an dake ni kuma na ga abin da yake faruwa. Wallahi ƙarya ce a ce da sa hannun gwamnan Kano aka yi wannan abu. Kowa ya sani ni ba NNPP nake ba, hasali ma ina daga cikin wanda suke criticizing gwamnati akan abubuwa da yawa da ake wanda ba daidai ba. Amma magana zanga-zanga, a yi magana wayanda suka yi mobilizing din thugs, 'yan daba, suka je suna jifan 'yan sanda, suka je suna yin abubuwa, duwatsun ma da suka je da su gidan gwamnati, kai kana gani packaging ɗinsu aka yi same size, iri ɗaya. Duk ku je ku irga duwatsun gaban gidan gwamnati ku gani, different different duwatsu ne, daga wuri ɗaya aka kawo su. Aka je kafin mu karasa wajen zanga-zangar mu peacefully, mun yi coordinating mutane, kun mai da matasan Kano mahaukata, kuna cewa yara ban san me za su yi ba, za su fashe-fashe. Babu matashin da ya fito da wannan niyyar. Zanga-zanga an fara ta ne ƙarfe 8, ƙarfe 9, ƙarfe 10. Mutane sun fito da kyakkyawan tsari da niyya, sun fita suna zikiri, mun fita muna salati, muna hailala, muna istighfari, ana gaya ma Allah peacefully. An doshi gidan gwamnati. Kafin mu je wannan taron da aka shirya a gidan sarki, shine ummul abaisin duk abin da ya faru. Su waye suka yi taron? Ai an san suwaye, an san suwaye suka tara mutane suna ba su kuɗi. Tun jiya, shekaran jiya, rahoto ya je ma jami'an tsaro, sun sani, farin kaya sun sani, 'yan sanda sun sani, har sojoji sun sani cewar za a yi wannan taron kuma zai iya kawo chaos.
A jihar da an san akwai wannan faɗan na masarauta, akwai na gwamnati, akwai kaza, an san akwai ire-iren mutanen da ba Allah a ransu, sannan aka bari aka yi wannan taron. Duk abin da ya faru, wallahi wallahi da sa hannun wasu mutane da an san menene. Ku yi magana akan wanda suka yi wannan mobilizing din na 'yan daba. Ni na je gaban wajen, a cikin mutanen mu sama da mutum dubu nawa, wallahi duk wanda muka cewa bari bari yake. In muka tsaya kai, idan takalmin mu ya tsaya, za aka cire mana takalmi ko aka take, in za a ɗauko sai an tsaya sama da mutum dubu nawa an ɗauko takalmin mu ake cigaba tafiya, saboda hannun mu a riƙe yake. Mun tsaya mun yi tsari, mun ce kar a cutar da kowa, until aka ƙara mobilizing yara daga gefe suka dinga shigowa tsakiya. Za ka ga yaro abin takaici, 13 years, 14 to 15 years, wallahi da guru da yanka a jikinsa. An ɗebo 'ya'yan wasu an kawo su a kashe su. An ɗebo su ba ilimi, ba ku ba su ilimi ba, ba ku yi menene ba. Duk ku kuka yi gwamnatin a baya ba ku musu wannan ba. Yau sun girma, maimakon ku fara tunanin ya za ku yi ku goge dattinku, kun ɗebo su kuna amfani da su da sunan daba, kuna kawo su a kashe saboda biyan buƙatar ku. Idan mutane sun ce ba haka suke so a shugabance su a gwamnati ba, ku yi tsarin da za ku shugabance su. Kuma wannan abin da kuke yi, na rantsi da Allah ba wani abu zai janyo ba, ku kanku sai ya zama muku bala'in da ba ku taɓa tunani ba, saboda mutane sun ji haushi. People are angry. Wallahi wallahi mai yunwa bai san wani lallami, bai san wani trick ba, bai san wani makirci ba. In ka ce za ka yi masa wani makirci, ku tsaya ku ba wa shugaban ƙasa shawara cewar a tsaya a yi wa mutane adalcin da ya kamata a yi musu. Wannan shine fatan mu. Kano jihar mu ce, ba za mu so mu ga wani wuri ko wani abun bukatan mutane ya taɓu ba ko wani abu. Kuna zagin yan zanga-zangar lumana, ka manta a nan Zoo Road wayanda suka zo suna kwatar kayan da aka sato suna tara suna ba jami'an tsaro, su ya sunan su? Me yasa ba kwa tallata wannan? Mutane nawa ne suka fita? Mutum dubu nawa ne suka tafi gidan gwamna peacefully? Kai yanzu a ce wayannan mutanen su ne suka yi sata, na rantsi da Allah duk wani kaya a jihar Kano da sai an kwashe shi. Yan zanga-zangar lumana ba su suka yi wannan abun ba. A je can a nemi barayin da suka yi, wanda aka san an san waɗanda suka yi mobilizing ɗinsu suka kawo su wannan fili suke wannan ta'addancin. Amma babu ruwan masu zanga-zangar lumana. Mutane sun fita cikin tsari, kuma gwamna ya ce zai addressing mutane, zai kai su. Kafin ya je nan sun tada hargitsi, kuma ku zo kuna cewa a kama wani da wani. Ku gwada kama sun ku gani.